Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muga Umar yana yi wa Zira bayani akan cewa yanzu dai akalla komai ya riga da ya zo ƙarshe. Za mu je mu nemi izinin antinki, sannan kuma mu dawo tare da sanya albarkarta. Ita kuma Zira kawai murmushi take ta yi na farin ciki. Umar ya ce, "Yanzu dai shikenan, zan tafi yanzu, sai an jima za mu yi waya." Saba ta ce ta Zira ta ce ta shikenan, sai an jima, ka gaida gida. Umar ya kama hanya ya tafiyarsa. Saba ta ce, "Shikenan, ni ma dai yanzu zan tafi." Zira ta ce, "Haba Saba, ba fa ki daɗe da zuwa ba, kuma a ce tun yanzu za ki tafi." Ta ce, "Eh, kuma fa haka ne, akwai abubuwan da nake so ki gaya min sosai." Zira ta ce, "Abubuwa kuma?" Ta ce, "Eh, Anti Shikuran ta ban labarin abubuwan ne a taƙaice, ina so ne ki ban labari, cikakken labarin, na ji yadda asalin abubuwan suke." Zira ta ce, "Sai dai idan za ki kasance tare da ni har zuwa dare, zan baki labarin komai da komai." Saba ta ce, "To shikenan, mu shiga ciki." Jibril sun dawo gida da ita da Umar. Jibril take cewa, "Kai Umar, ka ga dai komai ya tafi yadda ake so, sai dai wasu abubuwa da aka ɗan samu tangarɗa." Umar ya ce, "Haka ne Jibril, kuma sannan ina so na miki godiya akan abin da kika yi a kanmu." Jibril ta ce, "Haba ɗana Umar, babu buƙatar ka mun godiya, sai dai akwai wani abu guda ɗaya da nake so na gaya ma idan ba za ka damu ba." Umar ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Wannan abin ya kasance cikin sirri, kada ka bari kowa ya sani." Umar ya ce, "Gaba ɗaya abin nan duka ya faru ne akan Asiya, kuma hakan ya ɗau tsawon lokaci a cikin sirri, kuma in Allah da za mu ci gaba da kiyaye haka." Ta ce, "A na tuna, na tuna, kaga Asiya da ita da iyalanta sun tafi wajen wata dinner, kuma yanzu nan za su dawo, ya kamata ka je ka kwanta kafin su zo su tarar da kai. Yanzu kawai ka tafi ɗakinka, ka bari komai da komai zuwa gobe da safe." Umar ya ce, "To shikenan, ina so na ƙara miki godiya akan duk abin da kike mana." Ta ce, "Kaga, kada ka damu, kai dai kawai ka tafi ka je ka kwanta kai bacci, ni zan ji da Aishe." Umar yana juyawa aka fara bubbuga ƙofa, sai ga Aishe nan ta shigo da ita da mijinta. Jibri ta ce, "Barka da zuwa rabin raina. Asiya ta yi bacci ne? Miƙo min ita, miƙo min ita, kawo ta na je na kwantar da ita a cikin ɗakinta." Nihat ya ce, "A'a antita, kada ki damu, kawai ki je ki ci gaba da kula da abubuwan da kike yi, zan je na kwantar da ita." Ta ce, "To shikenan." Aishe ta zo ta ce, "Rabin raina, ya aka yi haka? Mun tsara abun nan gaba ɗaya da ke, kuma sai gashi da muka tashi tafiya ba mu ganki ba." Ta ce, "A kinga, ɗaya daga cikin wasu masu muhimmanci ne a cikin rayuwata suka yi baikon saka rana, shine na halatta. Amma kada ki bin wata fahimta daban, ni ma na so na kasance tare da ku." Asiya ta ce, "Kada ki damu dai, shikenan. Zira da ita da yayana sun dawo?" Ta ce, "A Zira tun ɗazu ai suka dawo, sun jima da dawowa, yau da wuri suka dawo, suna cikin ɗakin su yanzu haka ma suna bacci. Ke ma ya kamata ki je ɗakin ki domin ki kwanta, na san kin gaji 'yata." Ta ce, "To shikenan antita, ke ma ya kamata ki je ki kwanta, sai da safe." Sannan ta juya ta tafi. Jibri ta ce, "Yauwa, na tafi da waɗannan abubuwan komai yadda ya kamata. Shikenan, bara mu jira mu ga zuwa gobe da safen." Saba da ita da Zirar suna cikin ɗaki. Saba ta ɗebi ruwa a cikin kofi, ta zo ta zauna a kusa da Zira. Ta ce, "Kai, yau dai sarkina ya haɗu da shi da sarauniyarsa. Uncle Salim kan shi ma sai da ya ba da kyansu, ya ce kun haɗu sosai. Yanzu dai ina so ki ban labari tun daga farko." Zira ta ce wa Saba, "A ina kuma kika haɗu da sirki mai kyau?" Kawai Saba ta ɗan haɗe fuska. Zira ta ce, "O, ina nufin ba abin da kike tsammani ba ne ba. Kawai dai abin da nake so na gaya miki shine abin nan da zan faɗa miki yanzu, mutane kaɗan ne suka san wannan labarin. Ba kowa ne ya sani ba, abu ne na sirri." Saba ta ce, "To shikenan, ina jin ki sarauniya, ki fara ban labari saboda ina ganin wani siddabaru a tattare da idanunki, tare da kuma wani zunzurutun babbar soyayya. Kada ki ji kunya mana Zira, kawai ki faɗa min, ina saurara ki." Ta ce abin da nake so na faɗa miki shine gaskiya dai sirri ne, mutane ƙalilan ne suka sani.
A zahiri ni da Umar ba wai yanzu ne za mu yi aure ba, dama mun jima da yin aure. Saba ta furzar da ruwan da ta gumtsa daga cikin bakinta, ta ɗago kanta, ta riƙe bakinta, abin ya ba ta mamaki. Zira ta ce, ina nufin da farko dai wata 'yar ƙaramar rashin fahimta muka samu a tsakani. 'Yar uwar Umar wato ƙanwarsa Aishe ita ce ba ta da lafiya. Sai kuma ta gan mu tare da ni da Umar yayanta a lokacin da ba ta da lafiya, sai ta yi zaton cewa mu masoya ne. Hakan shi ne ya zama mafarkinta a kan yayanta ya aure a koda yaushe. Umar ne kaɗai ya san wannan, bai sanar da ni hakan ba sai daga baya ni ma na sani, amma daga farko ban san komai ba. Haka zalika ni ma kuma mahaifina ya shiga cikin wani mawuyacin hali na rashin lafiya. Mun tsinci kanmu a cikin wani irin yanayin mawuyacin hali. Ta ci gaba da ba ta labari har izuwa cikin dare. Karim ya fito yana ta yawo a kan titi, ya shigo cikin wani gadin yana ta dube-dube yana neman Saba. Ya ce, wa ina wannan yarinyar ta shiga ne? Me take yi haka har tsawon daren nan? Yana tsaye kawai ya hango Saba tana tafiya. Karim ya taho da gudu ya ce, me yasa ba kya ɗaukar wayata? Kawai tana juyowa ya ga wata budurwa ta ce, sannunka. Karim ya ce, ki gafarce ni, ina neman wata ne mai kama da ke, na zata ita ce. Amma da Allah ina so na tambaye ki wani abu, a ta nan haka ba ke ga wata mai kama da ke ba? Ita ma irin wannan kayan take sakawa da kuma irin jaka, hatta ɗaurin kanta ma irin naki ne. Ta ce, a'a ban ganta ba, amma me yasa kake neman ta? Ya ce, ina da wani aiki ne da zan yi a tare da ita, shi yasa nake ta neman ta, kuma idan na kirawo ta ma ba ta ɗauka, ke kawai sai an jima. Na bar ki lafiya. Ya juya ya tafiyarsa. Bayan Zira ta gama kwashe labarin ta kaf, rankatakaf ta gama bawa Saba. Saba ta ce, a'a, na rantse wannan labari da kika san a littafi ko in ce waƙe. Gaba ɗaya abin da ya faru rashin fahimta ne. Amma gaskiya Zira, wannan abin da kika yi shi ake cewa sadaukarwa. Gaskiya Zira ke jaruma ce, kin yi namijin ƙoƙari sosai. Zira ta ce, shikenan yanzu ya kamata mu je mu kwanta. Sun hau kan gado kenan. Sai ga message nan ya shigo cikin wayar Zira. Saba ta ce, a duk yadda aka yi sirikina ne ya turo saƙo ko? Zira ta ɗan yi murmushi ta ce, shikenan dai, ni dai na kwanta, na bar ki lafiya sai da safe. Zira ta duba cikin message ɗin nan ta ga Umar ya ce mata, komai da komai a cikin ɗakin nan yana kewarki, hatta ni kaina. Umar yana kwance a cikin ɗaki yana kallon gefensa inda Zira take kwanciya. Kawai ya ji message ya shigo cikin wayarsa ya ɗauka, ya duba shi ma ya ga Zira ta ce, ni ma ina kewar komai da komai a cikin ɗakin, hatta kai kanka. To fa Allah ya dare gari ya waye da sai safe sai ga Umar nan ya taho da motarsa ya faka a ƙofar gidan su Zira, ya fito ya tsaya yana ɗan gyaggyara jikinsa sannan ya je ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Saba ta ce, gani nan ina zuwa, wane ne? Tana buɗe ƙofa ta ga Umar ta ce, a'a sirikina barka da zuwa. Zira ga sirikina nan ya zo, kina ina? Sai ga Zira nan ta taho da gudu ta ce, ina jinki Saba, ina jinki. Kawai ta kalli Umar ta ce masa barka da zuwa. Umar ya ce, kin tashi lafiya? Zira ta ce, na tashi lafiya ƙalau, kai ya kake? Umar ya ce, ina lafiya. Saba ta ce, a ya kamata dai a ce na tafi domin na baku lokaci ku tattauna. Sai ga kawu Salim nan ya zo ya kalli Umar ya ce masa barka da safiya. Umar ya ce, ina kwana? Kawu Salim ya ce, lafiya ƙalau, ka tashi lafiya? Umar ya ce, ina lafiya ƙalau. Saba ta kalli Kawu Salim ta ce, a'a Kawu Salim ina za ka je kuma alhalin ni ina nan? Kawu Salim ya ce, zan je na yi sallah ne kuma na siyi wasu abubuwan, ba jimawa zan yi ba. Ya kalli Umar ya ce masa, kai ne ka zo da wurwuri haka? Umar ya ce, eh, kamar dai jiya da daddare mun yi magana, wannan shi ne ya sa na zo. Kawu Salim ya ce, kai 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 kuma bai kamata ku ɗauki hanya da sanyin safiyan nan ba tare da kun ci komai ba, ya kamata ku zo mu karya. Shigo ɗana. Saba ta ce, yauwa komai da komai dama a shirye yake.
Kawai sirikina ka je ka zauna a kan benci. Mun riga mun shirya komai da komai. Umar ya wuce da shi da Kawu Salim. Zira ta ce, Saba, wai ke me yasa ba kya jin kunya da abin da kike yi? Ba ki ga a kusa da mahaifina kike ba? Saba ta ce, kin ga fa sirikina ne fa, me kuma kike so na ce? Me kuma kike so na faɗa bayan wannan? Karim yana kwance a kan kujera washe gari da safe. Yana cikin bacci Karim ya tashi a firgice ce, Saba! Kawai sai kuma ya duba ya ga Saba ba ta nan. Ya tsaya ya yi tagumi. Ya ce, a ko dai ta dawo, ko dai ta dawo tana cikin ɗakinta. Ya je ya hau saman bene. Yana buɗe ƙofa amma ya ga ba kowa a cikin ɗakin. Karim ya ce, ya kamata na je na duba wajen ofishinta. Ya ɗau ƙafa ya tafi har zuwa bakin ofis ɗin ya dudduba ya ga dai ba ta ciki. Ya ce, ban ga alamun tana cikin nan ba. Bayan Umar da shi da Zira sun fito ƙofar gida, Kawu Salim ya rako su. Ya ce, ku miƙa min gaisuwa ta zuwa ga antita. Umar ya ce, ta ni zan yi wannan. Zira ta tsaya ta kalle shi. Kawu Salim ya ce wa Zira, kin dai san yadda antina take. Gaba ɗaya ya kamata ku kula sosai. Zira ta ce, insha Allahu zan ji da wannan. Shi kenan babana, ka kula min da kanka, mun gode sosai. Kada fa ka ci gaba da shan wannan ruwan nan mara kyau. Kawu Salim ya ce, insha Allahu ‘yata, kada ki damu, zan kula. Allah ya sauke ku lafiya. Umar ya zo ya riƙe hannun Kawu Salim ya sumbaci hannunsa. Kawu Salim ya ce, Allah maka albarka ɗana. Umar ya kalli Saba ya ce mata, na ji daɗin haɗuwa da ke. Saba ta ce, a kada ka damu sirikina. Umar ya ce, na fara jin labarinki a gurin Zira da kuma Anti Shukuran. Amma an ce min inda ina so na ci cikakken labarinki, maƙotan nan zan je na tambaya. Ya kamata na je na tambayi maƙotan nan gabaki ɗaya domin su ci gaban ban labari a kanki. Saba ta ce, a tun jiya fa ake ta ba da labari a kaina. Ya kamata a ce an ƙarƙare wannan maganar. Yanzu dai shi kenan, kawai a sauka lafiya, abin da zan iya cewa kenan. Kawu Salim ya ce, ku sauka lafiya ‘ya'yana, Allah ya tsare mun ku. Sannan Umar ya je buɗe wa Zira mota ta shiga, sannan shi ma ya je shiga cikin motar. Kawu Salim da shi da Saba suka tsaya, abin ya ba su sha'awa sosai. Saba ta ce, oke shi kenan, tunda dai sun tafi ni ma yanzu haka zan tafi, ina da wasu ayyuka da zan je na ƙarasa. Kawu Salim ya ce, shi kenan ‘yata, kada ki damu, ki sauka lafiya, sai an jima. Ta juya ta tafi, sai ga kiran waya nan ya shigo cikin wayar Kawu Salim ya ɗaga. Ya ji antinsa ce, ya ce, hello antita. Da Zira da ita da wanda za ta aura suna kan hanyar tahowa, yanzun nan suka taho. Ta ce, to shi kenan, da kyau da kyau, su zo za su gani, Allah ya kawo su su ƙara su. Kawu Salim ya ce, ki yi haƙuri antita, na faɗa miki gaba ɗaya abin ne ya taso na gaggawa, shi ya sa muka manta gaba ɗaya ba mu sanar da ke ba, amma ki yi haƙuri. Ta ce, eh ai saboda kai. Ta dai faɗa mai wata kalma wata mara daɗi wadda ni kaina dai ba zan iya faɗar ta ba. Za ku ji a shirin Arewa idan har sun ƙaraso nan gurin. Kawu Salim ya ce, antita na ce ki yi haƙuri. Ta ce, to shi kenan, yanzu dai ina fatan dai ka yi bincike akan wane irin kasuwanci yaron yake ko? Ya ce, kada ki damu da wannan, shi ɗan kasuwa ne, yana kula da kamfani ne, shi mamallakin wani kamfani ne. Ta ce, kamfani? Ɗan kasuwa kuma kamfani? Kamfani kuma? Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ta tsaya tana kallon wani tsohon hoton Zira a jikin bango. Karim ya zo ya faka motarsa a bakin wajen aikin Saba, sai ga Saba nan ta taho. Tana tafiya ta hango Karim ta ce, a'a yau kuma da wata motar ya zo. Gaskiya dai wannan mutumin tantiri ne. Tana zuwa ta shirya cikin ofis ɗin, ko kallonsa ba ta yi ba. Ya ce, a'a kalli kuma abin da wannan yarinyar ta yi. Tana shiga ta sa kwaɗo, ta sa ɗan makulli ta rufe ƙofar gabaki ɗaya. Karim ya tafi da gudu ya bubbuga ya ce, ki buɗe, ki buɗe, me kike yi haka? Saba ta ce, na buɗe na maka me? Me kake yi a nan gurin? Karim ya ce, na kira ki ya fi sau 100, me yasa ba kya ɗaga min wayata? Ko wayarki ta karye ne? Saba ta ce, a'a ba haka ba ne ba. Ya ce, to yanzu dai ki buɗe ƙofar. Saba ta buɗe, Karim ya shigo. Yana shigowa ya ce, me yasa in na kira wayarki sai ki katse? Ba kya ɗaga min waya. Saba ta ce, oh wayyo Allah, Me kuma kake so na ma? Karim ya ce, ana kika tsaya daren jiya, ina kika je? Sabah ta ce, to ina ruwanka, abin da ya shafe ka ne? Na ƙi zama a gidanka ne ga baki ɗaya kawai saboda kai. Tun lokacin da ka haɗa ni da waɗancan mutanen. Alhalin baka san ko su waye ba, mutane ne da suke neman rayuwata ga baki ɗaya. Za ka iya tafiya? Karim ya ce shi kenan da kyau. Ya juya ya fita ya shiga cikin motarsa ya zauna. Sabah ta juyo ta ce, kalli yadda yake magana kamar wani mutumin kirki, amma na ga kamar fa ya fara canjawa. Kamar tausayi na ma yake ji. Umar da Zira suna tafiya a cikin mota. Umar ya faka motar shi a bakin wani restaurant. Umar ya ce, ya kamata mu shiga nan domin mu samu wani abin mu ci. Kina buƙatar abinci ne? Zira ta ce, a'a, da zan samu pie cake iya shi kaɗai ma ya wadatar. Umar ya ce, shi kenan, ya kamata mu shiga. Suka fito suka shiga gurin suka zauna. Umar ya ce, ya kamata mu yi wani abu da za mu dinga tunawa da wannan. Ya ɗauko wayarsa ya fara kafta musu hotuna. Ya ce wa Zira, duk da dai ni ba ƙwararre ne a wannan ɓangaren ba, ya kamata a ce ki ɗan gyara mu ga. Ina nufin fuskarki ba ta shigo cikin hoton gabaki ɗaya ba. Sai ga mai gidan abincin nan ya taho da sauri ya ce, dakata dakata, kawo wannan, ni zan ji da wannan. Ya karɓi waya ta kafta musu hotuna. Umar ya ɗan riƙe kafaɗar Zira. Sannan ya gama hotunan ya ce, kai, amma fa kun yi kyau sosai ‘'ya'yana. Amma ku ma'aurata ne? Zira ta ce a. Umar ya ce, eh, mu ma'aurata ne. Ya ce, idan dai na fahimta, ‘yar uwa tana so ta ce ba ku yi aure ba. Umar ya ce, eh, mun yi aure, kawai dai taron bikin aure ne ba mu yi ba. Sannan ya ce, to shikenan, ga wayar, ina muku fatan alkhairi, na gode. Wani mutumi ne ya shigo cikin ofishinsa ba ya ce, barka da aiki. Da ta gan shi ita kanta sai da ta ɗan tsorata, ta ce, yauwa, sannunka da zuwa. Ya ce, ina buƙatar gidan haya ne. Ta ce, eh eh, gidan haya kake so, ga guri nan, bismillah, samu guri ka zauna. Ta ce, wani iri kake so? Ya ce, mu ga gidajen da kuke da su a ƙasa. Ta ɗauko wani littafi ta miƙa masa yana duddubawa. Ya ce, yauwa. Ya taso ɗan miƙo mata yana nuna mata, ya ce, wannan yayi. Karim ya zo ya ƙara faka motarsa a bakin wajen ya fito ya tsaya. Can sai ya hango wani mutum a cikin wajen ya ce, a'a, wannan kuma me yake mata? Ya shigo da gudu ya buɗe ƙofar ya ce, kada ka ƙara taɓa yarinyar nan. Kawai ya ga sun tsaya suna kallon shi a tare. Nan fa Karim ya tsaya ya zuru zuru, mutumin ne ɗan gyaɗa mai kai. Shi kuma Karim ya kalle sa ya kalli Sawa. To fa Umar da Zira sun riga da sun ƙaraso karkara. Zira ta fito daga cikin mota, Umar ya fito ya ce, ina fatan dai kin tabbatar nan ne. Zira ta yi murmushi ta ce, kai dai kawai ka taho, ai ni ba baƙuwa ba ce a nan. Ta tafi kenan Umar ya ce, Zira. Zira ta tsaya. Umar ya ce, ina fatan antinki ba za ta taɓa watsa mana ƙasa a fuska ba. Zira ta ce, antita tana da matuƙar wuyar sha'ani, amma a zahiri zuciyarta kamar dusar ƙanƙara take. Na tabbata cewa antita ba ta taɓa watsa mana ƙasa a fuska ba, ba za ta taɓa bari mu ji kunya ba, amma sai dai fa mun bi a hankali. Sai ga antinta nan ta taho, ta ce, za ku iya shigowa tun da kun riga da kun ƙaraso. Me yasa kuma tun da kuka zo kuka tsaya a nan gurin? Zira ta taho da gudu ta ce, antita, ta rungume ta, ta ce, barka da zuwa 'yata. Anti Khadija ta ce, barka da zuwa 'yata, kyakkyawar 'yata, kin girma fa. Yaya hanya? Umar ya matsu shi ma ya ce mata, sannan ki barka da warhaka. Ya miƙa mata hannu domin ya gaida ta a irin yadda al'adarsu take, domin ya riƙe hannunta ya sumbace ta. Amma ta dakatar da shi ta ce, na gode, na gode, dakata, na gode. Tun daga nan fa Umar ya fara ganin cewa za a nuna mai tribalism. Anti Khadija ta ce, kun gaji akan hanya, ku shigo, ya kamata ku shigo. Bayan dare ya yi, Umar da shi da Zira da Anti Khadija suna zaune akan tebur sun gama cin abinci. Zira ta zo tana harhaɗa kwanuka. Umar ya ce, Allah ya albarkaci hannunki. Zira ta ce, na gode. Anti Khadija ta ce mata, ‘yata, kada ki wahalar da kanki, ya kamata ki zauna ki huta tunda kika zo ba ki zauna ba. Ta ce, kada ki damu anti, tunda dai ina nan me ya kamata kuma a ce kin yi, ni ya kamata na yi komai antita.
Anti Khadija ta kalli Umar ta ce masa, "Kaga abincin namu ba irin naku ba ko?" Umar ya ce, "Eh, a zahiri dai ba iri ɗaya bane ba, amma ai komai da komai yayi kyau. Abincin ya yi daɗi sosai kuma yana da kyau." Sabah tana zaune har izuwa dare a cikin ofishinta tana zaune. Ta tsaya tana kallon motar Karim ta ce, "A'a, har yanzu wannan bai bar nan gurin ba." Ta taso ta tsaya tana kallon motarsa ta ce, "Ko me yasa yake yin haka? Ina fatan dai ba wani abu yake shirya ba a cikin zuciyarsa. Sai dai kuma na ga alamun fa gabaki ɗaya ya canza. Ba kamar yadda na san shi a baya ba." Umar da shi da Zira sun zo sun zauna a cikin falo. Kowa na ta muzurai. Umar idan ya ɗan gyaɗa wa Zira kai akan ta fara magana, ita ma sai ta gyaɗa mai kai. Umar ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Ahem." Ya ce, "Yauwa, a zahiri dai na san kin san abin da ya kawo mu. Mun yi baiko za a sa mana zobe, sai muka ga kiran wayarki ya shigo." Zira ta ce, "Antita, na san kin yi matuƙar fushi da mu, amma ki yi haƙuri, ki yarda da wannan abin." Anti Khadija ta ce, "Dakata, me kike tunani? Wannan abu ne ba wai abu ne da ya kamata a tsaya a yi shi lokaci ɗaya ba, ba abu ne da za a yarda da shi a lokaci ɗaya ba." Umar ya tsaya yana kallon Zira, ita ma Zira ta tsaya ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa. To jama'a, nan ne ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu jibi in Allah ya kai mu domin ganin ci gaban shirinmu. Kada ku manta da subscribe. Mun gode. Assalamu alaikum.